والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, a yau insha Allahu za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shafi a ɗabi'a na kyautatawa, ɗabi'ar kyautatawa. Ma'ana mutum ya zama yana da bayarwa, yana ba da kyauta da kuma ɗabi'a irin na ƙaramci musuluncinsa, a muhimmancinsa a rayuwar musulmi. As-sakha, kyauta, khulqul muslim, yana daga cikin ɗabi'ar musulmi. Wal karamu shimatuhu, kuma karamci yana daga cikin alamarsa, yana daga cikin ɗabi'arsa. Wal muslim la yakunu shahihan wala bakhilan. Musulmi kada ya zama marowaci, kada ya zama kuma yana da koro, yana da rowa. Iza shuh sabi wal bukhl, sabida ƙauro da rowa, khulqani zamiman, ɗabi'u ne guda biyu marasa kyau, wanda yana tasowa ne sakamakon lalacewar rai da kuma duhun zuci. Amma musulmi wanda yake da imani kuma yake da aiki mai kyau, zuciyarsa za ka ga ransa na da tsarki, zuciyarsa yana da haske. Wannan kyawun zuci, kyawun ɗabi'a da yake tare da shi yana koran wannan mummunar ɗabi'a ta rowa da ƙauro. Fala yakunu muslim shahihan wala bakhilan. Musulmi ba zai zama marowaci ko mai ƙauro ba. Saboda wannan cuta ne na zuci. Ba wanda zai kuɓuta daga cikin mutane sai mutumin da yake da imani da ya yi aiki mai kyau. Kamar yadda aikinsa mai kyau da imani da Allah zai nesanta shi daga cutar rowa, ya kuma tanada mishi rabo a lahira. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Innal insana khuliqa halu'an." Shi mutum an halicce shi yana da rowa. Iza massahu sharru jazu'an, idan sharri ya shafe shi yana nuna ƙasawansa. Wa iza massahu alkhairu manu'an, idan ya samu alkhairi yana mai hana alkhairin shi. Kullum idan da in abu asara ya shiga cikin dukiyarsa, zaka ga yana nuna kasawa, yana nuna damuwa. Amma da zai ci riba ko ya samu falala, sai ya yi shiru ya hana wa mutane. Amma waɗanda za su yi mai abu mai kyau shine masallata, waɗanda suke da masallata koyaushe masu sun dawwama a sallarsu, suna cire hakkoki na dukiyarsu ga wanda ya roka ma da wanda ma bai roke su ba, suna bayarwa. A wani wurin haka Allah maɗaukaki ya ce, "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ka ɗau daga cikin dukiyansu sadaka wanda a sanadiyar wannan zai tsarkaka su kuma ya tsaftace su. A wani wurin Allah maɗaukaki ce, "Wa man yuqa shuhha nafsihi," duk wanda ya kare kansa daga rowa, ma'ana duk wanda ya kare kansa daga rowa, to wanda ya haka fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce waɗannan suna daga cikin masu rabauta, wanda sun rabauta su ne kaɗai za su iya hana kansu da rowa. A wani lokaci ɗan adam a ɗabi'arsa akwai rowan, kamar yadda Allah ya ce, "Innal insana khuliqa halu'an." To amma wasu ɗabi'u na yau da kullum da sauraron nassosi na Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sa ya zamanto ya ɗabi'antu da ɗabi'a na karamci da kyautatawa mutane. Wannan ta hanyar sauraron Allah ya ce, Annabi ya ce, alkhairi da magabata suke yi da sauransu, wani ya yi kaza, wani ya ba da kaza, wani ya yi taimako, wani ga sakamakon taimakon abin da zai zama a lahira. Da ko a ɗabi'arsa akwai rowan, wannan zai sa ya dawo ya fara tunanin kyautatawa domin ya girbi gobe. Saboda haka kullum fa innal muslim ya'mal ala tanmiyatil khulqil fadil.
Yana aiki domin bunkasa ɗabi'u masu falala tare da shi, wanda ya dace da abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, da kuma ya nisanci kishiyar wannan ɗabi'a mara kyau ɗin. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya yi kira game da ciyarwa, Allah ya ce: "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Ku ciyar cikin abin da Allah ya arzikta ku, ma'ana ku ciyar cikin abin da muka arzikta ku, in ji Allah. Min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, tun gabanin mutuwa ya zo wa ɗayanku, fa yaqula, ya ce in bai ciyar ba a lokacin da mutuwa ya gangaro gare shi, ya gabato gare shi, fa yaqula, ya ce: "Rabbi laula akhartani, Ubangiji, da za ka yi min jinkiri, ila ajalin qarib, zuwa ga wani lokaci na kusa, fa asaddaka, zan yi sadaka, zan ba da zakka, wa akun minas salihin, zan zama mutumin kirki." Haka zai faɗa idan bai yi alherin ba. To, saboda haka tun kafin wannan ranan ka ciyar. Hakanan Allah ya gaya mana, fa amma man a'ta, duk wanda ya bayar, ya ba da sadaka, ya ba da zakka, ya ba da kyauta, wattaka, ya ji tsoron Allah, wa saddaka bil husna, ya gaskanta sakamakon da Allah zai ba wa mutanen kirki a ranar gobe kiyama. Allah ya ce, fasanu yassiruhu lil yusra, wannan da sannu za mu sassauta mashi aikin da zai yi ya je samu hanyar, za mu sassauta masa hanyar da zai je ya samu wannan ladan ranar gobe alkiyama. Amma wa amma man bakhila, wanda ya zama marawaci, wastagna, ya wadatu daga Ubangiji, wa kazzaba bil husna, ya ma ƙaryata sakayyar, to kaga fasanu yassiruhu lil usra, wannan aikin alkhairi da zai yi ya je ya samu lada zai yi masa wahala. Allah ya ce za mu kuntata masa ya samu, zai zama yana da wahala, ba zai iya yi ba. Kuma Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu iza taradda, dukiyansa ba zai masa amfani ba a lokacin da aka saka shi cikin wuta. Saboda haka ku ciyar. Me yasa ba za ku ciyar ba? Saboda Allah. Duniyan nan za ku mutu ku bari, wanda zai gaji duniyan nan Allah. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha, mu za mu gaji kasan nan da abin da ke cikin ta. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi a cikin dukiyanku, duk dukiyan da kuka ciyar, yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladan ku ranar gobe kiyama, wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba, in ji Allah. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha jawadun yuhibbul jawda, Allah maɗaukaki mai kyauta ne kuma yana son kyauta, wa yuhibbu makarimal akhlaq, yana son ɗabi'u nagari, yana son ɗabi'u na ƙaramci, na kyautatawa, wa yakrahu sifsafaha, kuma yana kin ma'ana ɗabi'a rainannen ɗabi'a mara kyau. Saboda haka a matsayinka na musulmi ya zama to kana son, kana da kyauta. Saboda Annabi, maganar da za mu takaita, hadisin da za mu takaita, hadisin Annabi da ya ce la hasada illa fi isnatain. Idan za ka yi hasada, kada ka yi hasada da kowa sai mutum biyu. Ɗayan, rajulun atahu Allahu mala, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fa sallatahu ala halakati fil haqq, ya kashe wannan dukiyar ta hanyar da ya dace, ta hanya mai kyau, ta hanyar kyautatawa. Idan za ka yi hasada da wani, ka yi hasada da wannan, ka ce ina ma kai ma da Allah zai baka dukiya ka yi irin nashi. Wa rajulun atahu Allahu al-hikma, mutumin da Allah ya bashi hikima, fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, yana yin hukunci da wannan hikima, ilimi da Allah ya bashi, wa yu'allimuha, kuma yana koyar da mutane. Kaga idan za ka yi hasada, ka yi hasada da waɗannan, ka yi bukaci kai ma ina ma da Allah zai mai da ka haka, ya zamanto kana yin wannan. Har yanzu dai bayani akan muhimmancin kyauta bai kare ba. Insha Allah a zama na gaba za mu ci gaba da inda muka za mu siya. Abin da muka karanta daidai wanda ya muwafaka, Allah maɗaukaki ya ba mu lada. Kurakurai da muka yi, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.